بها وذروا الذي أسماء.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke magana game da sunayen Allah, muke tattauna ma'anarsu, muke fassara su, muke faɗin alaƙar su da ayyukanmu na yau da gobe da za mu bauta ma Allah da waɗannan sunayen. Wannan shine shiri na 10. A shiri na 9 mun fara magana game da Ar-Rahmanu Ar-Rahimu, kuma mun faɗi cewa waɗannan sunaye ne da suka samu asali daga siffar rahama, masu nuna tausayin da Allah yake da shi ga bayan shi. Kuma mun faɗi cewa waɗannan siffofi ne waɗanda ke na Allah ne, wanda yake son bayan shi su siffantu da waɗannan siffofi. Mun yi magana da sunan Allah Ar-Rahmanu a wancan shiri. Yau za mu yi magana game da bambancin Ar-Rahmanu da Ar-Rahim. Malamai sun ƙara ma junansu sani game da bambanci tsakanin Ar-Rahmanu da Ar-Rahim. Abin da ya fi shahara gare mu nan ƙasar Hausa shine ana cewa Ar-Rahmanu mai gamamman kyauta, wata Ar-Rahmanu wanda ya ba mumini ya ba kafiri, sai a ce Ar-Rahimu mai keɓaɓɓen kyauta, wanda kyautar shi ta keɓantu ga mumini ranar alkiyama. Kamar wannan fassara tana cewa Ar-Rahmanu shi yake aiki duniya, rahama Allah ta Ar-Rahmanu shi take aiki duniya, rahama Allah ta Ar-Rahimu ita kuma keɓanci take ga muminai ranar alkiyama. Wannan fassara da ta fi shahara a ƙasar Hausa. Fassara da wasu malamai suka fi rinjaye suwa ba wannan bace, shi ya cewa shi Ar-Rahmanu ala wazni fa'lan yana nufin siffa ce ta Allah shi kan shi Ar-Rahmanu, kamar ce mai Alhayyu. Ita kuma Ar-Rahimu siffa ce wadda ta yi ta'addi zuwa ga muminai da waɗanda ba muminai ba a nan duniya. Don haka tana kamar Almuhyi mai rayuwa ne. Don haka ita Ar-Rahmanu siffa ce ta ke bantu ga Allah, don shi mafi yawa shi kaɗai Allah ke ambata ta in ba haɗa shi da Ar-Rahimu ba. Ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, thumma stawa alal arshi Ar-Rahmanu. Amma Ar-Rahimu ya fi zuwa ne an yi idafar shi, an jingina shi da wani, Al-Azizur Rahim, Al-Ghafurur Rahim, bil mu'minina ra'ufur rahim. Ko da yake wannan annabi ne, wa kana bil mu'minina rahima, Allah mai yawa rahma ne ga muminai. Don haka Ar-Rahimu yana nufin wanda rahma ta yi ta'addi ta kai ga muminai, wanda yake jin tausayin su. Kamar yadda muka faɗi, wannan siffar ta rahama siffa ce wadda Allah yake so muminai su siffantu da ita. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allah ya ce Arrahimuna masu tausayi, yarhamuhumur Rahman, Allah mai tausayi shi yake tausayin su. Ku ji tausayin na ƙasa, wanda a sama shi kuma ya ji tausayin ku. Shine kaga kenan yana son a siffantu da wannan siffa. A wani hadisi Annabi sai yake cewa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, sani kaɗai waɗanda Allah ke jin tausayi cikin bayan shi su ne masu jin tausayi. Don haka tana nuna a ji tausayin jama'a, a taimaka musu. Don shi Allah yake cewa wa rahmatullahi qaribun minal muhsinin, rahama Allah tana kusa ga masu kyautatawa, a kyautata dai. Sannan rahaman nan tashi ta Arrahimu ta haɗe kowa da kowa a rahama ta, wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasa'aktubuha lillazina yattaquna wa yu'tuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Don haka kaga wallazina yu'tuna zakata, kyautata ma mutane ya ɗaya daga cikin abin da ke sa Allah ya ji tausayi, ya yi rahama bayi ne. Don haka mu ji tausayin bayin Allah, mu yi musu rahama, mu ba su, mu taimake su, sai Allah ya taimake mu. Ko bai zo da sunan Ar-Rahman ba, misali yanzu Annabi sansa ya ba mu labari akwai karuwa cikin karuwan Banu Isra'il da ta iske kare yana jin kishirwa, ta bashi ruwa ya sha, Allah ya mata rahama ya gafarta mata. Kaga kenan Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi, ku ji tausayin duk wanda bayan ƙasa, mutum ne, dabba ne, aljani ne, ƙwaro ne, tsuntsu ne, shi kuma wanda a sama sai ya ji tausayin ku. Don haka mu kasance masu tausayi, sai Allah ya ji tausayin mu. Ar-Rahmanur Rahim, saboda muhimmancin wa'annan sunayen guda biyu, kowace sura ta Alqur'ani bancin suratul Tauba tana fara da Ar-Rahmanur Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan Annabi Sulaiman da ya rubuta wasiƙa zuwa Malikatu Saba, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Kaga cikin inda aka sa Bismillahir Rahmanir Rahim, wa'annan sunaye akwai wajajen rubuta wasiƙa da wajen karatun Alƙur'ani. Wa'annan su ne wajaje biyu da suka zo cewa ana rubuta Ar-Rahmanir Rahim tare da bismillah. In wa bayan Allah, mun gama 10 na farkon azumi, yanzu mun shigo a daren 11. Don haka a kyautata, ɗaya bisa uku na azumi ya tafi, sai mu kyautata, mu zage damtse wajen bautar Allah, wajen kyautatawa. Abinda muka ba mu samu ba a can, mu yi ƙoƙari mu same shi a nan gaba. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya muna rahama, a yi rahama, a ji tausayin talakawa inda ba su da abin buɗe baki. In kuka ji tausayin su kuma Allah zai ji tausayin ku inda kuke da rauni. Allah ya ji tausayin mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.